A ci gabanmu da karatu na littafin Hamziya, a yau muna 13 ga watan shida miladiya, haihuwar sayyidina hijiran sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina yau tana da shekara 1447, wanda ta yi daidai da 5 ga watan 12 miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu, a jiya mun tsaya karken shafi na 10 cikin littafin Hamziya, inda al-Imam Busiri yake cewa waqtadahu an-nabiyyu dayna al-irashi wa qad sa'a bai'uhu wash-shira'u. Yau kuma za mu tashi a farkon shafi na 11, inda Imam Busiri yake cewa wara al-Mustafa wara'a Mustafa atahu bimalam yanju minhu duna al-wafa'in naja'u. Allah ya sabon za mu karanta daidai, kusakurai da za mu yi kuma halin ajizanci da halin koyo, Allah ya yafe mana. Imam Busiri ya ci gaba da cewa wara al-Mustafa, shi Abu Jahal a wannan yanayin din, ra'al Mustafa ya ga annabin zabi ne, atahu ya zo mishi da wani irin hali, bima lam yanju, ta yanda ba zai taɓa tsiratuwa ba, minhu daga shi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam irin wannan halin din, dunal wafa annaja'u, tsiran shi ba zai kasance ba dunal wafa'i, ba tare da ya cika wancan alkawali da ya ɗauka na biyan irashi kuɗin shi ba. Huwa ma qadara ahu min qablu, huwa ai shi Abu Lahab ko Abu Jahil ne, astaghfirullah, na'am, Abu Jahil ba Abu Lahab ba, Abu Jahil. Huwa shi Abu Jahil qadara ahu, ma ɗin nan za'ida ce, sai ka ce qadara ahu, hakika ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama min qablu, ya saba ganin shi kafin wannan lokacin ne, lakin sai dai ma ala mithlihi, ba a irin yanayin da ya gan shi a wannan karon ba. Shi dai Abu Jahal yu'addul khata'u, ana ƙirga shi daga cikin mutane masu yin aikata kuskure a cikin al'amuransu. Wa addat, sai kuma hammalatul hatab, wacan can matan Abu Lahab din mai yawan Abu Lahab din, ita kuma Abu Lahab, matan Abu Lahab Ummu Jumail kenan. Wa addat, sai ta tattali, sai ka ce hammalatul hatabi, wacan can mai yawan tara kiraren kaya a hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa addat, sai ta tattali alfihira, duwatsu. Waja'at, ta zo da wannan duwatsun din tana neman Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka anna hal warqa'u, ka ce wata kuciya ce wanda ta ɗimauta. Ta zo ne yauma, ranan da ja'at gadba, ta zo tana mai fushi, yauma a ranan da aka saukar da tabbatiya da suratul Lahab kenan. Taqulu, tana cewa a fi mithliya, wai akan kamata ce, yuqalu hija'u, za a faɗi zagi, min Ahmadi, saboda dalilin Ahmadu. Wai an ce tabbace da Abi Lahabin wa tabba ma aghna anhu malu wa ma kasaba sayasla naran idza talahabi wa imra'atuhu hammalat al-hatabi fi jidiha hablum min Masad. Shine take ce wannan an zage ta, an yi mata zambo, an ci mutuncinta, shine ita ma ta kwaso duwatsu ta zo akan data jejjefi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata wallat, ta zo ta yi maganganun za ta yi, ta juya, wa ma ra'atu, bata ga Annabi ba. A halin lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tsaye da shi da Sayyidina Abubakar a bakin Kaaba. Ta zo da ta zo bata ga Annabi ba, amma ga shagabanta ta ga Abubakar ne kawai. Shine yake cewa wata wallat, sai ta juya ta koma, wa ma ra'atu, bata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai yake cewa min aina, wai to ta ina ne, muqlatun amya'u, ƙwayan idanuwa da take makauniya, to wa min aina, ta ina ne, ta shamsu za ta ga rana, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Thumma, sannan bayan haka kuma, al-yahudiyatu, bayan wata bayahudiya, sammat, ta sammace, ta gubantar da shatin akuya, naman akuya, lahu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kam ay so da yawa su irin sama shiqwatul ashqiyaw, Wa kam aizo da yawa al'ashqiya'u mutanen banza sama suke yin tayin ashiqwatun taɓewa da lalaci da kansu suke nima su saya makansu.
Hausa kenan.
Na?
Nace nan Hausa ne.
Da kansu suke nima makansu taɓewa. To mutumin da ya samu annabi guba da haka kawai a cikin abinci, bayani makan shi taɓewa ba kenan. Shine yake ci gaba da cewa azra'u, wannan katare na akuyan da aka dafa aka kuma annabi sallallahu alaihi wasallam, fa adhaa ma fihi, sai ya bayyana abin da ke cikin shi min sharrin na sharri, shine wancan guba da aka sa, binudikin da zance, sai ya zama to ikhfa'uhu, boyuwan wannan guban da aka sanya a cikin wannan naman din, sai ya zama to ibda'un bayyana. Wa bi khulqin min annabi, amma saboda kyakkyawan ɗabi'a na annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi karimin mai girman daraja, lam tuqasas, ba a saka ma wacan nan matan da irin aikin da ta yi na muzanci ba da
Bijariha ajma'u.
Na'am.
Bijar'iha ajma'u.
Lam tuqasas al ajma'u, ba a yi kisasi a saka ma ita al ajma'u wacan nan mutumiyar banzan ba, bijar hiha da laifin da ta yi. Manna fadlan, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi baiwa ala hawazini ga ƙabilun Hawazin, iz domin kana ya kasance lahu ga annabi sallallahu alaihi wasallama riba'un, abinci na kalaci, qablu, kafin wannan lokacin da ya musu aiki na ya musu aiki na nimantarwa, qablu zaka, kafin wannan lokacin din, fihim ay riba'un fihim, abincin shi ya kasance daga gare su ne. Wayannan kabilan su ne kabilan Alimatu Sadiya, an raine shi a cikin kabilan din, sun ciyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da wannan abun ya kasance shi Annabi sallallahu alaihi wasallam manna fadlan alaihim, sai ya musu falala, kyauta na falala a gare su. Me ya faru ne? Sai ya ce asabiu ribatan yaƙi wa'ata ya zo ukhtu rida'in, ƴar uwan shi na shayarwa ita ce Shema'u, fihi tana cikin wannan kamammun yaƙin din. Alkufur kafirci, wasiba'u da ribata na yaƙi, wada'a qadaraha, ya kaskantar da darajanta. Annabi kuma fahabaha, sai ya mata kyauta, birran kyauta na nagarci, wanda annasu mutane tawahhamat, sai da suka ɗimauta bihi da wannan kyautar ɗin. Annama siba'u, cewa ribataccen yaƙi kuma hida'un ya zamanto amarya, ribataccen yaƙi kuma ta zamanto amarya. Menene annabi yayi? Abinda annabi yayi shine basadal Mustafa laha min rida'i, annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa mata bargon shi. Ayyu fadlin, duk wani daraja da ka so ka faɗa, zakar rida'u, wannan kyalle da annabi sallallahu alaihi wasallam ya shimfiɗa mata ta zauna akai, hawahu, ya tattara wannan darajar. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen shafi na 11. Abinda muka yi dai Allah ka ba mu ladan shi, kusa kure kuma Allah ka yafe mana. Alhamdulillah.